STV, farin cikin al'umma.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآل محمد وعلى أهل بيته حق قدره عندك يا رب ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba, wannan tasha mai albarka wanda ta saba kawo muku al'amuran da ya shafi munasaba ko rayuwar imamai alaihimus salam wanda suke tafarkin tsira, wato SC Press TV a ƙarƙashin Zainabiyya Foundation, wanda suke gudanar da wannan shiri masu albarka.
Ya Allah.
Yau ma Allah subhanahu wata'ala ya sake sada mu domin ci gaba daga inda muka ɗaura, muka tsaya kai. Yau muna ɗauke ne da bayani akan Sayyida Zainab, wato ‘yar uwan Imam Hussein da Imam Hassan alaihimus salam, sannan kuma jika ko kuma jikoki wajen manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Farko, ita Zainab ‘yar uwa ce ga Imam Hassan da Husaini, sannan kuma ‘ya'ya ga Aliyu bin Abi Talib ta tsatson Sayyida Zahra alaihi salam, waɗanda waɗannan su ne ake kiransu da shurafa, wato sharifai. Ita Sayyida Zainab haihuwarta ya kasance a watan Jumada Sani, ai Jumada Ula ne, shekara ta uku, ai ta huɗu ko kuma ta biyar, saɓanin ruwaya aka haife ta. Kamar yadda muka sani, Imam Hassan alaihi salam shine babban jika. Ya rayu, an haife shi a shekara ta 2 ko 3 bayan hijira. Sannan kuma ya rayu ƙarƙashin kulawan kakansa, wanda wasu 'yan shekaru ne kaɗan da ba su wuce 7 ba ko 8. Sannan ita kuma Sayyida Zainab da Imam Husaini dukkansu ba su yi rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, illa wasu 'yan shekaru 'yan kaɗan. Ita Sayyida Zainab ba ta wuce 5 ba, tunda tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekara 5 ne kawai wanda suka ga juna. Sannan kuma na biyu shine da kansa ya sanya mata wannan suna na Zainab, wanda sananne ne a cikin tarihi. Ya zo cewa lokacin da aka haife ta, Sayyida Zahra alaiha salam ta ɗauki ɗan ko kuma ‘yar mai albarka ta kai ma Imam Ali alaihi salam, ta ce masa, ga ɗan nan ka sa mata suna, sai ai ga ‘yar nan ka sa mata suna. To sai Imam Ali alaihi salam ya ce a'a, ai shi ba zai rigayi manzon Allah akan dukkan lamarinsa ba ko kuma lamarin ‘ya'yansa ba. Shine ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan ‘ya mai albarka, inda ya ambace ta da suna Zainab. Zainab yana da ma'anoni da yawa ko kuma kamar guda biyu, amma wanda ya fi shahara shine Zain Ab, wato ado ko kuma kwalliya nawa na mahaifinta. Shi yasa wasu suke cewa kamar Imam Ali Zainul Abidina ake kiransa da suna Zainul Abidina Aliyu bin Hussein, wato Zainu ɗin nan daga ado ne, sannan kuma sai aka jona adon babanta, wato Zainul Li'abu, adon mahaifinta. To, ta kasance Sayyida Zainab tana da laƙabba da yawa waɗanda ake kiranta da su. Daga ciki ana kiranta da Aƙila, wato Aƙilatu Bani Hashim. Aƙilatu Bani Hashim, wannan shahararren taken sunan da ake gaya mata kenan na laƙabi. Wa alimatu gairu mu'allima, sannan kuma ta kasance ita alima ce mai ilimi, wanda ba ta da wani wanda ta sanar da ita ko.
Kuma ta fi ta ilimi a zamaninta, domin ta kasance ita kaɗai ce take tafsirin Alƙur'ani ga mata a lokacin mahaifinta yayin da yake mulki a garin Kufa. Nan ne hedikwatan da Imam Ali alaihi salam ya zauna. To ita Sayyida Zainab alaiha salam a fagen ilimi ta kasance ita ce mace kaɗai ta farko wacce ta fara ba da karatu a lokacin da sauran matan suke zuwa su zauna a gare ta, kamar yadda jikanta.